Guda biyar kai ce? Yake haka. Nawa nawa ne suke?
115. 115.
115. Da abu ya 4 5.
Eh. Wannan yana da kyau sosai sama da yanzu. Ku ɗauka mu karanta hadisin, sai mu ci gaba da sharhi. Ɗauko na wannan, ɗauko shi. Malam Ahmad.
Kuma shi ma Ahmad bin Mas'ud ya je yawo da ka ci dawo da shi da kuma a sake zuwa da shi yana cikin kwalin ɗin.
Eh, na san. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da yau ya daidai da 9 ga watan Rajab, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wadda hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina, wadda yau kuma ya yi daidai da 9 ga watan 1 miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Masjidul Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu a cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdul Gani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma wannan shine zai zama darasinmu na tara a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Muna nan a cikin Kitabu Tahara, kuma hadisinmu na biyu za mu karanta a cikin wannan littafi da muka faro daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Za mu tashi kan hadisin. Malam a cikin littafin ya ce me? Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala: la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdasa hatta yatawadda. Wannan hadisin daga Abdul Abu Hurairah, dan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya ce Allah ba zai karɓi sallan ɗayan ku ba muddin yayi hadasi sai yayi alwala. Sharadi ne a ciki. Wannan hadisin a asalin littafin Umdatul Ahkam za ga me? Wa an Abi Hurairah wa Aisha wa Abdullah bin Amr bin al-As, sai kawo me? Sai ya ce mami su suka kawo, su suka rawaito wannan hadisin, duka za a jera masu a waje ɗaya. So amma a nan in kun gani ya kawo me? Iya hadisin Abu Hurairah ne kadai aka ce na Abu Hurairah kadai, saboda me? An tattare ne saboda dan a rage wa mutane wajen daɗin haddacewa da kuma wajen karanta shi littafin da sauransu. Asali an yi ne me? Dan a dinga haddan shi. Asali wannan littafin ba an yi ne na sawa a masallatai ana karantarwa haka kawai ba misali. So an yi ne don me? Wajen masu hadda su dinga haddace shi. Wannan littafi na wannan, in kun lura ma cewa me aka ce? Umdatul Ahkam, Ahadith Umdatul Ahkam bi alfazil jam'u bayna sahihaini lil huffaz aka yi shi. Wannan shine littafin. So yanzu mun karanta wannan hadisin, sai mu koma cikin sharhin abin da malam ya faɗa a cikin wannan littafin, sai mu ci gaba da jin shi wannan hadisin. Mun dan yi tarjaman Abu Hurairan, abin da ya zo da sauran wanda suka rawaito hadisin. Asali dama mun ce hadisin Abu Hurairan ne, gashi nan inda malam ya faɗa. To mun zo mun tsaya wajen manzala da ke cewa me? La yaqbalu Allahu salata ahadikum. Mun tsaya mun gama tarjama na Abu Hurairah, za mu tashi kan fassarar hadisi. Manzala ya ce ɗayan ku Allah ba zai karɓi sallarsa ba idza ahadasa, muddin yayi hadasi, hatta ya tawadda, sai yayi alula. Yusta'malu bi ma'ana ar-rida, idza radiya al-insanu an shay'in faqad qabilahu. To an ce la yuqbalu, ai mutlaqan Allah ya ce ba zai karɓa ba kwata kwata. So ba zai yi a karɓa sallar ba sai me? Sai muddin mutum yayi alwala. Sharadi ne. A shin Allah ya bare yadda da sallar ba kuma ba za a karɓa ba? Ya qulu qabila al-uzri idza radiya, za ya karɓan in an ce wani mun karɓi uzurinka, wani kuma ba karɓi uzurinsa ba. To wannan ma duka me yana ga cikin karɓa da ake faɗa a Larabci. Wa qarrahu sahibu alaihi wa qawlu la yaqbalu Allahu al-qabulu fi shari'a idza Imma an yarda bihi as-sihhatu wal ijaza wa imma an yarda bihi al-husul as-sawab al-mutarattib ala al-ibada. Shari'a ta ce in za a karɓi ibadanka, walau in an karɓa a ce eh to wannan sallar ta karbu saboda me? An baka ta ingantu, ta an yarda da ita, kuma za a baka sakamakonta da sauransu. Shine ake magana. To zaka samu sakamakon wannan ibada da aka yi. Fa idza qila taqabbala Allahu salata bima'ana as-sihhatuha, in an ce Allah ya karɓi sallolinmu, ana nufin cewa me? Sallan ya zama ta inganta. In bata inganta ba, kaga me? Sallar ba za ta zama me ta karbu ba a cikin abubuwan da yake da alaka na sallar ka ba. Fa inna zalika ma'anahu anna al-mukallif la yutalibu bi i'adati ibada. So a cikin me shi mukallafi bawa, in sallar ta karbu, to ba za a buƙaci cewa mai dole ya sake ta ba. Wani zai iya zuwa ya sallar ya zama kuma sallar bata karbu ba. To in dai sallar bata karbu ba, bai yi ta yadda ya dace ba, to za a sashi ya sake ta kenan. Kamar yadda wani ya zo ya a gaban manzon Allah ai sai ce masa irji fa salli fa innaka lan tusalli, ka koma kai sallar dan baka. To kaga me wanda ya zo yi alola bai wanke wani waje ba, ko kuma ya zo bai yi alola ba yi sallah, sallah za ta karbu? To ashe ake magana me? Ashe akwai wanda zai yi sallar ne ya zama sallar bata karbu ba. Shine me? Fa qabla wa idza qila qabbala Allah taqabbala Allah ta'atun bima'ana ay asaba alayhi, fa hadha huwa al-ma'na al-akmal wa ashmal. In Allah ya ce me, in an ce eh Allah ya karɓi da'anka, to sai ya ce eh to wannan da'ar Allah ya baka sakamakon sa, shikenan ka samu ladan abin da yake ciki. Saboda Allah ya ce me? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne kawai me ga masu tsoron shi, masu tsoron Allah su ne ake karɓan aikin su. Allah ya ce kuma me? Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawaz an sayyi'atihim. Allah ya ce wa'annan su ne muke karɓan abubuwan da suke kyawawan da suka yi, kuma muna kawar da kai, muna yafe musu abubuwan da yake me sabon da suke da sauransu. Fa hadha huwa al-qabul bi ma'ana al-husul as-sawabi, shine sakamakon abin da qala al-ulama, malami suka ce min na biyu yastalzimu al-awwal wal aksar wal hadith al-murad bihi al-awwal, ay la tasihhu salat al-insan. Ingancin sallar mutum ba ta inganta, ba za ta taba tabbatuwa cewa an karɓa ba wannan sallar shi da yayi, wala tajuzu, ba ta halatta ba, wa idza kana muhdisan, muddin yana da hadasi, hatta ya tawadda sai ya lula. Wa qawluhu idza ahdasa ay waqa'a minhu alhadas, yaqulu haddasa kaza bima'ana tarada wajadahu minhu, wa minhu hadas bima'ana aljadid. Wa qawluhu idza ahdasa ay wa idza ay waqa'a ma alhadasi, wal hadas yashmilu الحدث الأصغر والحدث الأكبر، ولكن المراد به هنا الحدث الأصغر. Ana ganin to wannan hadasin ya tattara hadasi babba da ƙarami duka, amma a nan ana magana hadasi ne wanda yake dan ƙarami, shine yin alula. In mutum ya zo yi alula, shine mai sallar shi za ta zama ta inganta da abubuwan da ke da alaka da sauransu. Ai idza haddasa bi baulin, yayi fitsari ne ko kuma yayi bayan gari ko kuma yayi hutu ne, aw kana minhu ma yakrahu fi hukm al hadas, duk wani abin da ke da alaka da hadasi, kan naumil mustaqir, kaman bacci mai nauyi. In za a masallaci nan kana dan jingine kawai ka dan yi baccin ka kaɗan, muddin da baka gafala da abubuwan da ake yi ba, kana riskan abubuwan da ake da sauransu, kuma kana da yaƙinin baka hutu ba, shikenan magana ya kare. Sallar ka ba sai ka sake alula ba, za ka yi sallan ka to da sauransu. Alladhi yadhhabu minhu shur fa qawluhu alayhi salatu wasallam la yaqbalu Allahu salata ahadikum ay idha waqa'a minhu hadas. Wa qawluhu salatan nakiratun shamilatun lis-salati al-faridati wa salati an-nafila. Wa qala al-ulama fi hadha al-ibarat dalilun ala wujubi al-wudu'i lis-salati al-janaza. Kaga me ke gwadawa da manzo Allah ce la yaqbalu salata ahadikum, salatan ay nakiratun tufidu al-umum, cewan duk wani sallah da mutum zai yi Allah ba zai karɓa ba sai ya yi alwala. Saboda haka malami suka ce wajibi ne sai an yi alola wajen sallan jana'iza. Ita ma janaza dole sai an yi alola, wajibi ne sai an yi me sai an yi alola. Kuma bayan wasu da suke ganin ba sai an yi alola ba, kaman wa? Kaman Imam Abu Hanifa, Nu'man bin Sabit, yana ganin ko ba ya alola ba an yi sallar jana'iza ta yi, sallarsa ta yi, sallar jana'izan ta yi. Amma ƙarƙashin wannan fa yajibu lahu alwudu, amma malami suka ce a wajibi ne yayi alula. Amma qala Imam Abu Hanifa qala bi sihhati ba adami alwudu, ya ce shi ya inganta in kai baka da matsala in koda ba alula. Wasahihu ma dhahaba ilayhi aljamhur, amma abin da malamai suka tafi shine abin da yake na daidai, dole sai ka alula. Saboda dan dai a kawo cewa wani ma ya faɗa, dan yanzu wani yayi a bisa kuskure yayi, To ba za ka ce masa me ya saba wa Allah ko kuma me ya kafirta ko wani abu. Sai to yana dan wanda ya makale, amma wanda ya makale wannan hujja ba shine hujja ba. Abin da yake ingantacce shine kaza. Waqtalafa fi at-tawafi bil baiti hatta ishtaratu lahu at-tuhuru aw la tashtarat. An yi saɓani shin tawafi ma dole an yi alula ko kuma ba an yi alula ba. فذهب جمهور العلماء إلى أن اشتراط الوضوء للطواف للبيت سواء كان الطواف على فرض أو كان على نافلة، فلا يصح الطواف ولا يجوز به إلا إذا كان صاحب المتوضئ. Saboda haka suka ce me dole ne tawafin nan na farilla ne ko na nafila ne, dole ne sai kai alula kawai. Bai inganta kai alula kai tawafi ba tare da kai alula ba. Saboda me? Wastadallu bi hadisi ibn Abbas fi sunan annabi sallallahu alaihi wasallam qala at-tawaf bil baiti salatu. Suka ce ai hadisin manzo Allah da ya zo daga Abdullah dan Abbas, yin tawafi a ɗakin Kaaba mai sallah ne. Fa summiyat tawafi salatan was salatu la tasihu bi ghairi wudu'in li hadasi. Kaga me suka ce masa sallah, saboda ka sallah ba ta inganta dole sai an yi alula, saboda wannan hadisin shine. Wa qawluhu inna nabiy sallam mana al-mu'minin wa qalu inna nabiy sallam mana al-umm al-mu'minina an tatufu bil baiti lamma hadat, wa qala kama fi sahihaini sana'u kuma yasna'u al-hajj ghayra an la tatufu bil baiti. Kaga me suka ce hujja ma Nana Aisha ta zo garin Makka, ana zuwa ran da aka yi soko shi kenan sai ta fara haila, sai zo ya same ta tana kuka, sai ce mata ki haƙuri, wannan abu ne da Allah ya riga me ya rubuta ma 'ya'yan annabi Adam mata dole ne. Sai ya lallabe ta kuma ya ce to shikenan, duk wani abin da masu aikin hajji za su yi ki, amma ba za ki tawafi a ɗakin Kaaba ba. Ashe kaga mu Allah ya jarabe ta ne ita da wannan jarabawan dama mai kuma sai ya zama aka samu wani shari'a a wannan lokacin. Shari'a ce ta zo aka yi bayani akan wannan, inda ba wannan abin bai faru ba kaga ba za a samu wannan abin ba. Yanzu mace ta je aikin haji, tana zuwa sai kuma me ta fara jinin haila. To me ya kamata ta yi? Sai ta yi duk wani aiki da ake na aikin haji, sai dai ba za ta yi tsawafi ba, sai daga ba ta yi. Shikenan magana ya kare. Wa qawluhu alayhi salatu wassalam hatta yatawadda, ay siya alula, ay fi'l alwudu, wal wudu ma'khudhatun min alwada, wa hiya alhasn wa hiya husn wal jamal. Shine kyauta kyakkyawa a ce me kayi alola, shine alola shine me kai ado, kai ke zama me kayi abin da yake kyakkyawa. لأن صاحبه يشرق وجهه ويدعو بالطاعات والتقرب لله عز وجل بفعل الوضوء. Kaga me in kayi alola me zaka je zaka nemi kusanci zuwa ga Allah ne da neman da yin ibadan da komawa zuwa ga Ubangiji. To dole ana buƙatan kai ado ka shirya. Kamar wanda zai je neman aure, kaga ba zai je me da kayan da ya ga dama ba, ba zai je buji buji ba, dole me sai ya ado, ya sa turare, ya gyara hula, ya me. To duk wannan haka ne. To kaman haka, to kaga me zaka gana da Ubangiji, ana son kai me yasa Allah ce me kuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا مؤجلين من آثار الوضوء. Kaga manzo Allah ya ce lalle al'umma na za a kira su da gurabe masu haske saboda me abubuwan da suke na alola. Ashe alolan nan yana da muhimmanci sosai. Fadalla ala anna hadha tasmiyatu lima ana ash-shar wa huwa kaunu al-mutawaddi'ina ya'ti yawm al-qiyamati wa qad ashraqa wajhahu bi taharati al-wudu. Kaga me sharadi ne dole sai ka alolan nan ya zama me ya zo ma sharadi, kuma a kiyama zaka zo da shi wannan hasken zai zama ma mai haske ne a ranar tashin alkiyama in ka je. Wa idza wa qawluhu alayhi salatu wassalam hatta yatawadda, al-murad bi idza kana al-insanu mutamakkinan min al-wudu. Amma idza lam yakunu mutamakkinan min al-wudu fa innahu yasiru ila al-badal wa huwa at-tayammum. In dai dole ya alolan nan manzo Allah ya faɗa, to in dai yana da daman yin alola da komai dole ne zai yi alolan nan. In kuma babu dama fa sai ya koma zuwa ga abin da ya shafi taimama. Walidhalika ya'tabiru qawluhu hatta yatawadda, hatta ɗin nan lilgaya ne na har abada. Al-asl wa tayammum badalan min hadha al-asl. Amma in babu me sai kai taimama, taimaman kuma fa yana makoman alola ne shi. Shi taimama makoman alola yake, tunda in babu shi, in babu alola ne dama me ake yin taimama, shine kaga yana wajen zaman sa ne. Wastadalla bi hadha al-jumlati al-jami' jama'atu min al-ulama rahimahullah fi hukm qadim فأقده الطهور أنه لا تصح الصلاة لأنه لن يتوضأ، وتودع ذلك وتوده ذلك أن الإنسان إذا فقد الماء والتراب أو كان لا يملك أن يتوضأ أو يتيمم. A ce malamai suka ce to lallai hukunci ne dole ne in mutum ya rasa ɗaya sai ya amfani da ɗaya. In ka rasa ruwa ka yi amfani da ƙasa. To yanzu gashi ka zo babu ruwa kuma babu ƙasar da za ka yi taimama, to ya za ka yi?
Babu misali a ce dan adam an daure shi, kal insanu rataba yadayhi walan yastati an yatawadda aw yatayammam, an daure shi ta baya, ba zai iya alola ba, ba zai iya kuma me taimama ba, hatta kada waqatu salati an yakhruj, har lokacin sallah zai fita. Fa hal yusalli an fa hal yasaku an yusalli ala halati, shin ya halatta ya sallah akan inda yake ko kuma bai halatta ba? Aw yantazir hatta yatamakkana min alwudu' wal tayammum, ko kuma zai jira sai ya samu mai damuwan mallakar ruwa ko kuma ƙasar da zai taimama. Falil ulama fi hadhihi almas'alati aqwal, malamai suna da maganganu akan wannan mas'ala. القول الأول أنه يصلي على حالته ولا يلزم أن يعيدها الصلاة إذا تمكن من الوضوء والتيمم بعد الوقت. Sannan me na farko suka ce zai yi sallar a inda yake, kuma baya da ba a lazamta masa cewa in bayan ya zo daga baya ya samu lokaci kuma zai biya sallar, babu, ba wannan lazamtawa. Zai yi sallar a inda yake, amma kuma ba za a lazamta masa cewa sai ya biya ba, ba zai biya sallar bar gaba. Na biyu suka ce annahu yusalli wa ya'idu, bi ma'ana annahu yusalli ala halati thumma idza tamakkana min al-wudu'i ba'da dhalika a'adat as-salawat. Suka ce zai yi sallar a inda yake, amma daga bayan ya samu dama ya samu ruwa zai sake sallolin. Wannan yafi wahala. Alqawlu sali na uku, la yusaffu wala yusalli wala ya'idu, ay annahu ghayra mutalibun bis salati wala mutalibun bi a'adatiha. Suka ce na uku kuma suka ce a ba zai ma yi sallar ba, kuma in an daga baya ba za a buƙaci cewa ya sake biyan sallar ba. Saboda me? Ai shi bai da dama da zai yi sallar da komi babu, saboda haka ba zai yi sallar ba, ba zai kuma me biya sallan ba. Shine wal qawlu rabi, na huɗu kuma, innahu yaqdi wa la yusalli, zai biya ba zai salla a inda yake ba, zai biya ne biya ne. Fa hadha arba'atu aqwali lil ulama rahimahumullah, wannan shine maganganun malamai guda huɗu. Wa sawwaru hadhihi al mas'ala, suka yi maganganu akan wannan mas'alar, suka kawo abin da yake ciki, an yakuna al insanu fi makanin la yujadu fihi al ma' wa la yumkinu an yatayammamu bi shay'in yasahhu at-tayammum bihi. Yana wajen da me babu hali, ba zai iya yin taimama ba, kuma babu halin yin alola, babu ruwan, babu kuma abin da zai taimama, ya zai? Fa ina din ya atabiru fa qaqtahu lit-tuhuri wa min suwariha, kaga me nan duka ya rasa abin da zai tsarki da shi. Idan ratab, idza rataba yadayhi aw kana muhaddin, bima'ana annahu la yastati'u al-wusul ila al-ma', la yumkinu al-wusul ila al-ma', ko kuma an daure shi ne da hannu, ko kuma an sa shi a wajen da me ba inda zai iya zuwa ko ina, babu ruwa, babu kuma ƙasar da zai taimama. Wa idza hala al-wusul ilayhi qutila, in kuma ya ce sai ya je wajen da za a kashe shi, za a je me sai ya nemi ruwan ko kuma zai taimama, to za a kashe shi. Yana wajen da kuma ba hali yayi sallah, in yayi sallar an daure shi, an kama shi ne, kuma in yayi sallar za a kashe shi. In kuma bai yi sallar ba kuma lokaci zai fita, ya zai yi? To malamai sun yi maganganu akai. Wa nahwi zalika min wasa'il yastati'u al-wusul ila al-ma', da irin abubuwan da zai sa mutum ba zai ila ikra. Falladhi qala, wasu suka ce me innahu la yusahhu minhu an yusalli, suka ce ba zai sallar ba. Istadallu bi hadha alhadith wa wajhu ad-dalail anna nabi sallama nafa al-qabul as-salati lit-ta'a, nafa al-qabul Allah lit-ta'ati, a'ni as-salati illa ba'da al-wudu. Suka ce a'a, ba zai sallar nan ba. Saboda me? Suka ce ai bai da kuma dama yayi, saboda manzala ce babu wanda za a karɓi sallarsa sai yayi alwala. Saboda haka manzala tunda ya kore, to har abada ba zai yi sallar ba. Shine abin da yake ciki. Wa wajhu ad-dalilu anna nabi sallama nafiya al-qabul lit-ta'ati illa ba'da al-wudu, fadalla ala annahu la yasihhu minhu an yusalli ala halatihi. Suka ce to ba zai yi sallah akan haka ba. Wallazi qalu yusalli wa la yu'idu istadallu bima sabata fi sahih fi al-hadith an nabi sallam annahu lamma kharaja fi ghazwati zati silasin wa nazala bi dhati al-jaysh wa faqadat Aisha radhiyallahu anha qiladatu Usama athma. Suka ce to wanda suke dalili kuma cewa zai sallar kuma ba zai biya ba, suka ce dalilin su shine me? Nana Aisha ta fita sun yi tafiya da manzon Allah, an je yaki a waƙin zatu silasin. To yaƙin zatu silasin da aka je ana dawowa, an tsaya wajen hutu, sai sarakan wuya na Nana Aisha da ta karɓi aro sai bata. Wannan ku gane ɗabi'a ne na mata. Kaga tun lokacin manzo Allah suna karɓan aron kayan ado. To har gobe duk inda kake tunani ƴan mata ba su me dadde ne suke wadatuwa da mai, za ga an karɓi dan wani abun da baka taɓa tunani ba sai a karɓi aron na matanka, ko kuma ita ma ta karɓi aron wani. Wannan dama ɗabi'a su ce.
Kaga mana na Aisha za a yi tafiya ne, amma sai ta karɓi aran abun wuyan Asma'u yatta, ta tafi da shi. Wani ruwa aka ce na Zainab, ta tafi da shi. Aka je, an je wajen hutawa, sai wannan abun wuyan sai ya bata. Manzala ce kuma ba za ta ya nemo wallahi. Aka nema, aka nema, aka nema, ba a samu. Ya ce a ina, ai dole sai an nema, ba zai yiwu ba. Shi yasa aka cewa manzala me idza hawat Aisha hawa ilayha, inna na Aisha ta karkata zuwa wani abu, manzala shi ma ya karkata zuwa wani abu. So manzon Allah aka je har ya zo ya kai mai manzala ya kwanta akan cinyanta haka, yana ya dan tsora kansa akan cinyanta yana bacci. Aka je aka ce Abubakar, ka gana na Aisha ta tare mutane, ta yi kaza, ta yi kaza. Ya zo yana dukan, yana dan gefen cikinta haka. Ta ce wallahi tana jin zafin, amma saboda tana tsoron ta yi motsi, ba ta so ta yi motsi saboda manzala yana bacci. Kuma ana nan kaga maganar sallah ake a lokacin, kuma babu ruwa, kuma babu ayan taimama bata sauka ba. Suka yi sallar haka. Daga baya sai Allah ya saukar da kuma ayan taimama a lokacin. A wajen Allah ya saukar da ayan taimama kai, shikenan hukunci yayi. Wanda da suke tafiya akan cewa kaga me wani abu, sai aka zo cewa ai ba yau ne ma albarkar ku ya fara ba, ku yayin gidan Abu Kuhafa shine. So suka ce dalilin su shine me manzon Allah me yayi sallar kuma ame wa talabahu nafrun min ashabi nabi sallallahu fa adraka as-salati qabla nuzulihi at-tayammum wa laysa indahum ma fasallu ala halatihim. Suka yi sallah, su sun je neman abun, kuma sallah ya same su a can, sai suka yi sallah kawai suka dawo. Suka yi sallah ya suka dawo, kuma suka zo suna wannan halin. Manzo Allah barka su tabbata gare shi, suka same shi a nan, kuma manzo Allah bai ce musu su sake sallar ba. Fa qarrahum walan ya'muruhum bil i'adati salah. Manzo Allah ce sun yi dai, amma bai ce su sake sallah ba. Wa wajhu dalil annahum sallu biduni alwudu wa biduni at-tayammum. Dalilin shine me? Sun yi sallah ba tare da alula ba tare da tayammama ba. Amma alwudu li kaunihi la yajidu alma, wa amma at-tayammum fala li'an lan yashra'a ba'd. Amma a lokacin kaga taimama babu ruwa a lokacin, amma dai taimama ba a wajabta ba. Fadalla ala anna man lam yastati alwudu wat tayammum yusalli ala halatihi. Wanda bai samu alula ba, ruwan alula ba, kuma babu abin da zai taimama, to zai salli a inda yake, zai salla inda yake. Wala yu'idu sala, ba zai sake sallah ba. Wasu dalilul ladhi qalu yusalli wa yu'idu, wanda suke da dalili kuma zai salla zai sake shine me? Bal yusalli li anna al-insana mutalibun bi fi'li salati wal wudu. Ai me dan adam ana neman sa dole ne me yayi sallah kuma me, amma sallan yayi alula. Fa hina idin yusalli ala halatihi, zai salla me, summa yu'idu salati li anna salatu la tasihu biduni wudu. Suka ce zai sallar kuma zai zo ya sake ta saboda me? In ya samu ruwa, saboda ai sallar bata inganta ba sai da alula. Li hadha alhadith, saboda wannan hadisin. Wallazi qalu la yusalli walakin yaqdi istadalla bi hadna salatu la tasihu biduni wudu. Wanda suka ce ma to dalilin su, wanda suka ce ba zai sallar ba kuma daga baya zai zo yi, suka ce ai ba zai kai alula, kai sallah babu alula ba, saboda manzo Allah ce ba za a karɓi sallah ba ba alula ba. Suka faɗi haka. Wa tayammum, kuma babu tayammum. Wa hina idhin yamna'u min fi'li salah, saboda haka za a hana shi yankin sallah. Fa idza kharaja alwaqtu wa wajaha alma wa wajada alma aw amkana tayammum fa innahu yaqdi ma amara Allahu azza wa jalla bi fi'lihi. Suka ce in ya zo kuma lokaci ya fita, ya samu ruwa ko kuma ya samu abin taimama, to sai ya taimama ya sallarsa, ya biya abin da Allah ya wajabta masa. Wallazi qalu bi isqati salati wal wudu, qalu, wanda suka ce babu sallar kuma babu alulan fa, qalu innahu la yutalibu bil wudu'i lil ajzi, ba za a ce dole sai ya alula ba saboda me? Yana da gajiyawa kai, ba zai iya ba. Wala yutalibu bis salati, kuma ba za a ce sallama, li anna salatu la tasihu, saboda sallah ba ta inganta a wajen shi ba. Fa idza kharaja al waqtu fa innahu la yutalibu bil i'adati li annaha lan tafrad alayhi. In kuma ya riga me yayi sallar, a bai sallan ba, suka ce to ai babu abin da za a faɗa masa. Saboda me? Suka ce ai ba bata wajaba a kansa ba, saboda me? Shi bai samu dama ba ne. Shine malai cewa aqwalul wa aulal aqwali annahu yusalli ala halatihi, zai salla inda yake ciki ne, li zahir al hadith sunan alladhi qaddamnahu wa huwa ya'tabiru bi sabat al maksus li umum al hadith. Sai ya ce me abin da yake zahiri dai shine mafi a'la fatawan malamai shine zaka yi sallan a inda kake ne, kuma ba za ka sake sallar ba. A nan kun ga malam bai ce mana Masaban wani, masaban wani ba, masaban wani ba, kawai ya faɗa mana ne. So dan me ba sai an aibata wani ba? Barantana ka ce wani yana kan kaza, so kuskure ne ka faɗi sunan shi, a sai aka ɓoye sunansu mazahib ɗin kawai aka faɗa. Shi malam dai ɗan Malikiya ne, amma yana zanna Saudiya, Hanabila suke, amma garinsu asali Malikiya tsantsa a yankin Shanaƙita ɗin nan. Ban ce a yankin su, a yankin duka da yake da muke da su da ake hidiman Malikiya, ban ce akwai wanda suka yi hidima ma littafin Malikiya kamar su ba. Mutanen Shanƙiƙ mutane ne masu hadda. An yi ittifaqi a yanzu a duniya babu wanda suka fi su hadda, mafiya hadda a duniya, suna da na ilimi da sauransu. Zaka je ka samu mutum ya shanye littafi, manya-manya littafi a kansa, ana karatu kamar shi nan. Ko littafin Adwa'ul Bayan in ka gani na Shanƙiƙi, ai zaka san cewa me littafi ne na gaske. Amma shi wannan littafin san bai kai littafinsa Al'azabun Namir fi Majalis Tafsiri Ash-Shanqiqi. Al'azabun Namir shi ba da hannunsa ya rubuta ba, karatuttuka ne aka mai. Yanzu wannan littafin ba rubutu ba ne, ba shi ya rubuta da hannunsa ba. Wannan odiyon karatun aka mai da shi littafi. Shi yasa babu littafin har yau a kasuwa. Ko a Saudiya na tambaya, babu shi a kasuwa. Saboda abin da ya tabbatar muku, kaga ga tambayoyi a jiki, ga tambayoyi da aka masa, ga tambayoyi nan da aka masa a jiki, duka suna nan da an san su da komai. Babu shi a kasuwa. Ko ni na san littafin da daɗewa, amma me babu shi har a Saudiya na tambaya babu shi. Shafi kaman 2000 ne da wani abu littafin. Shafi akwai 1900 da wani, ko kuma 2000 ne, 2000 ne da wani abu shafin littafin complete ɗinsa. Yanzu nan bai fi shafi 400 ba, a 600 da wani abu aka, 500 da wani abu aka cire ba. Nan 400 ne ma da 37. Akwai kuma ina da na gaban sa shi ma 500 da wani abu. To amma littafin shine complete abin da ya yi. To shi yasa su in an yi karatun sai su zo su mai da shi a abin da ya shafi littafi a karanci audio, sai a zo mai da shi littafi da sauransu. Sai mu je hadisin mu na uku.
Assalamu alaikum.
Alaikum
Akan Nana Aisha ne, Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya gaya mata kar ta yi dawafi. Dawafi ɗin nan shine kawai ba za ta yi ba, sauran aiki ɗin za ta iya ta yi.
Eh, duka komi za ta yi saura.
To akwai sa'ayi yana alaƙa daga cikin masallaci ɗin ba za ta yi
Ba za ta yi ba. Duk wannan ai yana cin dawafi, ba za ta yi wannan ba.
Kwata-kwata a maganan tana magana ne.
To hatta sa'ayin ma akwai abin da ya shafi kaga Safa da Marwa, ba za ta yi wannan ba. Tana yin wannan, za ta yi wannan. Amma ba za ta yi abin da ya shafi dawafi a ɗakin Ka'aba ba shine.
Na'am.
Mun je za mu warware, mun je wajen Kitabul Haid za mu warware wannan masail ne.
To ai mu over muke ci ma saboda shekarun mu. Yauwa. Abin da nake nufi shine wato kwata-kwata masallacin ne ba za ta Shi kenan.
Ba za ta shiga ba. Yawa shine. To hadisin mu na uku, wa an ibn, kaga nan ya ce shine hadisin kai da suke ce me qala musannif rahimahullahu ta'ala. To nan ne ya kawo guda uku. An Abdullah ibn Amr bin al-As wa Abu Hurairah wa Aisha radiyallahu anhuma qalu qala Rasul sallallahu alaihi wasallam lil aqabi minan nar. To wannan hadisin shine a nan malaika mana wa an ibn Amr radiyallahu anhu. Saboda me yasa aka kawo ibn Amr? Saboda dan ya zama shine ya rawaito asalin me abin da ya faru akan hadisin. Kun ga abin da ya sa shi Umdatul Ahkam ya kawo me iya wailul aqabi minan nar ne. To amma akwai asbab din da yasa aka faɗi wannan magana. To shi ne a nan malam zai kawo mana a jiki. Mu je. Wa an ibn Amr radiyallahu anhu qala takallaf ala anna nabi sallama fi safarin safarnaha fa adrakna wa qad irtaqayna as-sala wa nahnu natawadda wa natawaddau فجعلنا نمس على أرجلنا. وللمسلم سكجي هاشيا وللمسلم في رواية وأقابنا تلوه لن يمسه الماء ولهما فنادى بأعلى صوت ويل الأعقاب من النار. وللبكاري في رواية مرتين أو ثلاثة. وللمسلم في رواية اسبق الوضوء. To kun ga inda yake fassara abubuwan, inda hadisi yake tafiya kenan. To wannan hadisi daga Abdullahi dan Amru dan As yake cewa manzo Allah barka su tabbata a gare shi mun yi tafiya tare da shi, sai ya zama mu muka yi gaba. Takalafna aimi, sai muka tafi can mu muka yi gaba. Manzo Allah yana baya. To ana tafiya manzo Allah su sun yi gaba.
Sai zama lokacin sallah ya same su, sai suna gaggawa su yi sallah kan manzo Allah ya iso. Sai zama suna alola, alolan kuma da suke sai zama me, ba su wanke kafarsu, sai suna shafa kafarsu kawai, sai suna shafa kafarsu, sai suna shafa kafarsu. Sai manzo Allah ya zo, da ya zo shine a ruwayan Muslim a ƙasa in kun ji hashiya ne, wa aqabuna taluhu lan yamassuhu alma, digadigan mu tana nan tana da haske, ruwa bai taba ta ba, ana gani. Fanada bi a'la sautin, sai manzo Allah ya magana da babban sauti ce wailul aqabi minan nar, azaba da halaka da fitina ya fada mai ga wanda yake baya wanke digadigan shi. Manzo Allah ya ce ya faɗa so biyu ko kuma so uku. Ruwayan Bukhari ya ce so biyu ko so uku. Ruwayan Imam Muslim ya ce mai manzo Allah ce asbigil wudu'a. Abu Hurairah ya ce asbigil wudu'a fa inni sami'tu Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam yaqulu wailul lil aqabi minan nar. To wannan hadisin haka ya zo a cikin wannan littafin. Wa fil hadisi Abi Hurairah kaga me ya ce asbigil wudu'a fa inni sami'tu Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam yaqulu qala wailul lil aqabi minan nar. Walil Muslim min hadith Aisha binahwi. Kaga me, kan ga inda ake jam'i, maimakon ya hada can a can duka kawai ya kawo kalman ɗaya. To kaga me, sai bambance ma kowanne da irin ruwayarsa. Kaga ruwayan Abdullahi dan Amr ya ce wailul aqabi minan nar. Ruwayan Abu Hurairah ya ce asbigil wudu'a, ku cika alola, ni na ji Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam yana cewa me, wailul aqabi minan nar. To hadisin na Aisha kuma me iri ɗaya ne da na Abu Hurairah, wailul aqabi minan nar. To kun ga inda me abin ya fito mana fili inda ake tafiya a cikin wannan littafin. Za ku ga wasu hadisai da yawa, za ku ji fassaran wasu abubuwan da me ba sai mun je wani abu daban. Kun ga yanzu wannan hadisin ya fito fili abin da yake ciki. To bala ce fa zakara al-musannif rahimahullahu ta'ala hadith Ummul mu'minin Aisha wa Abdullah bin Amr bin As radiyallahu anhuma wa Abu Hurairah radiyallahu anhuma wa arda annabi sallama anna nabiy sallama qala wailul aqabi minan nar. Hadha hadithun lahu sababun wa hasiluhu هذا السبب أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى قوم من الصحابة يتوضؤون ورأى أعقاب تلوه فقال اسبق الوضوء فويل للأعقاب من النار. Kun ji abin da shi ma malaika ya ce me asali abin da ya sa manzon Allah ya faɗi wannan maganar, ya ga wasu sun yi alola ne sai zama alolarsu ba su cika alolan yadda ya kamata ba, sai manzon Allah ya ce lalle ku me lalle azaba ya tabbata me maduga digai. Wa qad ishtamala hadha alhadith ala wa'idin shadidin liman tasahala fil wudu. Lalle wannan hadisi ya tattara abubuwa masu tsanani game da azaba wadda baya cika alola. Fatarkul ba'd a'da'i alwudu walan yashghal, kaga me, walan yaghsilhu, ya bar wasu gababuwa na alula bai wanke su ba. Walidhalika nasaba an yatabi wa aitanna al-musannif rahimahullahu ta'ala bi iradi hadha al-hadith huna. Saboda me yasa malai kawo hadisin a nan? Ya kawo shi saboda wannan masail din da ke ciki. Ai manzo Allah ya magana akan cewa me, la tuqbalu salatu ahadukum idza hadasa hatta yatawadda. To munasaban hadisin da ya wuce da wannan me, to alolar ma fa ba ko ne za ka karɓa ba. Tun daga alola in baka yi daidai ba to sallar ma ba za ta inganta ba. Tunda manzo Allah ce ba za a karɓi sallar ba sai da alola. To so alolar kanta tana buƙatan a yi kyakkyawa, a yi cikakkiya tukunna kamun a zo mai maganan karɓan sallar. Shine abin da yasa aka faɗa a ciki abin da yake ciki. To wannan hadisi Abdullahi dan Amr dan As, Abu Muhammad Abdullahi bin Abdurrahman bin Abdullahi bin Amr bin As bin Wa'il bin Hisham bin Sa'd bin Sa'id As-Sahmi صاحب النبي صلى الله عليه وسلم، وأبوه عمرو بن آس صحابي جليل، كان رضي الله عنه أرضى من عبادة الصحابة، كثير الزهد كثير العبادة. Ya kasance cikin masu yawan ibada cikin sahabban manzo Allah Abdullahi dan Amr dan As, kuma cikin masu yawan kulawa da abin da ya shafi gudun duniya. Duk wasu fitintunu da aka yi cikin sahabbai bai shiga ba. Ma'aifinsa manzo Allah ce ya da'a ma'aifinsa, saboda haka duk inda aka je yana tare da ma'aifinsa. An je yaƙin Siffin tare da ma'aifinsa yake, amma bai yaki ba, shi na ƙoƙarin hanawa. To wayannan Abdullahi dan Amr dan As yana da cikin wanda suka fi kowa yawan hadisai cikin sahabban manzon Allah. Saboda haka Abu Hurairah ma ya istisna'i ya ce ni ban san cewa akwai wani wanda ya fi ni yawan hadisai ba in ba Abdullahi dan Amr dan As ba. Saboda me yasa? Kana yaktubu wala aktubu, shi ya kasance na rubutawa. Ta lokacin manzon Allah na shi na rubutawa. Kuma lokacin da matarsa ta kawo karansa, hina shtaka minhu zawjuhu ila rasul wa dhakara annahu yasumu wa yaqumu, shi ne yake na azumi, inda dai kuma ya kwana na sallah.
Baraka matarsa ta kawo ƙaran shi. Wa amarahu annabi sallallahu alaihi wasallam an yukaffifa ala nafsihi fi ibada. Manzo Allah ya ce masa ka sauƙaƙa wa kanka akan ibada. Wa luzumu sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya akan sunna. Wa hafizahu minhu kaseeran wa kana yaktubu ahadith rasul sallallahu alaihi wasallam, lidhalika istathna Abu Hurairah. Kaga me matarsa sai ta ce ba zai manzo Allah ya ce masa me, inna li nafsika alayka haqqan, lallai kanka ranka da kansa yana da haƙƙi akan ka. Wa li zawjika alayka haqqa, matarka tana da haƙƙi akan ka. Wa li zawrika alayka haqqa, iyalan gidanka ma suna da haƙƙi akan ka. Fa'atu kullu zu haqqin haqqa, saboda ka ba mu kowa haƙƙinsa, saurari kowa ka ba wa haƙƙi shi haƙƙinsa. Saboda haka Abu Hurairah istisna'i da shi. Wa zakara anna radiyallahu anhu zakara annahu ahfazu ahadith nabi sallallahu alaihi wasallam wa itadala fitan, kuma ya kauce wa fitintunu duka. Wa an Aisha ta ummul mu'minin as-siddiqa bint as-siddiq, na Aisha mai gaskiya, yar mai gaskiya. Wa an abiha walidat qabla al-hijrati nabi sallallahu alaihi wasallam bi 7 sana. An haife ta kamun shekara 7 da hijiran manzon Allah. Wasu ka ce da shekara 6, wasu ka ce 7, wasu ka ce 6, amma dai shekara 7 shine. Manzon Allah yana an aiko shi da shekara 6 aka haife ta. Ba an aiko manzon Allah da shekara 6 aka haife ta. وقيل بغيرها ثم أن الرسول صلى الله عليه وسلم تنكها قبل الهجرة ودخل بها بعد الهجرة. Manzo Allah ya aure ta kafin ayi hijira. Kuma bayan nan, bayan an yi hijira da a shekara na 3 ta tare gidan manzo Allah bayan an yi yaƙin Badar. Wa kanat ahabbu an-nisa'i salawatullahi wa salamu alaiha, ta kasance mafiya soyuwa a cikin matan manzon Allah wajen shi. Wa fil hadisi sai annahu lamma raja'at Ummu Salmata wa dhakarat lahu hidayat as-sahabati fi yawmi Aisha. Lokacin da Ummu Salma ta zo ta ce manzo Allah ka gaya wa sahabbai ba, a gaya musu cewa mu ma muna buƙatan alheri, mu ma muna buƙatan kyauta. Saboda haka a gaya musu kowa ya turo da kyauta kowane rana. Mu ba ruwanmu da cewa ranar Aisha ne a turo, a turo da kyauta, kowace mu tana da buƙatan mu ba alheri. Saboda sahabbai ka gane an sa ana irga duk zuwa manzo Allah kai kawunsa, yau na gidan wance, yau na gidan wance, yau na gidan wance, yau na gidan wance. In ya zo gidan Nana Aisha to sai ta kawo kyaututtuka da daddare. Yamma za a wannan ya kawo kyautan sa, wannan ma dan kawo, wannan ma kawo, ana neman me? Albarka, tabarruki. To haka ne. Sai Ummu Salma ta ce manzon Allah mu ma fa a gaya masa habbai mu ma muna buƙatan alheri. Sai manzon Allah ya ce mata ya Ummu Salma, ya ke Ummu Salma, la tu'zini fi Aisha, karki cutar da ni a cikin maganar Nana Aisha, karki mun wani abin da zai cutar da ni. Fa wallahi ma nazala alayya alwahyi fi hafri wahidatin min kunna ghayraha. Yace manzo Allah ya ce wallahi babu wacce muke muna lulluɓe da ita ake saukar mun da wahayin ba ita ba. Duk cikin matansa kaga darajar ta da ta samu kenan. Nana Khadija bata samu wannan darajar ba, amma darajar ta yana gaban Nana Aisha. Amma duk da haka bata samu wannan darajar ba. Ka gane saboda me? Yadda ne na Ubangiji. Fa kanat hadhihi min manaqibiha wa fadliha, yana daga cikin falalatta da darajarta daga cikin abin tarihinta. Wa hafizat ala nabi sallama fa ja'ala likasrati talabi tullab walidhalika iddat min fuqaha'i sahaba. Kuma tana daga cikin wadda take ta haddato hadisai saboda 2000, kuma aka irga ta cikin malaman fiqhu na cikin sahabban manzo Allah, aka irga ta cikin malamai. Wantaha ilaihi alfutiya, kai in an yi fatawa an gama ma, in ta zo ta yi fatawa ba wanda yake saba mata. Walidhalika fakanat umuru nabi sallama fi baitiha wa aliha la yasalu anha illa Ummul mu'minin Aisha. Kai duk wani al'amarin da ya shafi gidan manzon Allah da abin da ke da alaka na ciki da na cikin gida ba a tambayin kowa in ba na Aisha. Saboda haka me walidhalika qala Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari Abdullah bin Qais al-Ash'ari cikin makaranta Qur'ani ya ce ma maktalafa ashabun nabi sallam fi shay'in, ba wani abin da sahabban manzo Allah in suka yi saɓani a cikin sa ko meye ne, farajat ila Aisha illa wajada indaha minhu ilma. In suka koma tana sai sun samu wani ilimi a wajenta, sai sun samu wani ilimi. Kisa akwai littafi musamman da aka rubuta mai mastadrakatun sahabatu an Aisha. Akwai istidrakat da ta yi masa sahabbai da yawa, akwai fatoyinta. Wa kanat ayatun fil fiqh, Ta kasance cikin wanda ake irga ta cikin manya-manyan masana fiqh wal faham da fa'inta. Saboda haka Imamu Zahabi ma ya ce ba taɓa yin wata mace masana fiqh cikin sahabbai, cikin mata ba kamanta. Walidhalika itabara al ulama min fuqaha as-sahaba. Saboda haka aka irga ta cikin manya-manyan malaman fiqhun sahabbai. Wa kana ahad rasul sallama an tuwfiya baina sahriha wa nahriha. Kai ƙarshe abin da manzo Allah ya na rayuwarsa, ashwakin da ya tauna yawunta da yawunsa suka, kuma ƙarshe a ɗakin ta ya bar duniya, kuma a ranar kwananta. Wa tuwfi anha wa anha ridan, kuma ya mutu yana da yarda da ita. Walamma tuwfi rasul sallama kana kasir tahajjud wal ibada, ta kasance mai yawan sallan dare da ibada lokacin da manzo Allah bayan ya bar duniya ya batta. Kasiru salatu was siyam wa ma hadha kullun kana ya'ti hatta ta'a min Mu'awiya. Kai duk da haka fa akan turo mata da kuɗi. Gwamna lokacin Mu'awiya kan turo mata da kuɗi, shugaba a lokacin ya turo mata da kuɗi da kaza da kaza da kyaututtuka. Sai me? Wa ana wa huwa yablughu al-uluf, dubunnai. Fatafarraqa fi ma taglibi fi ma fama tagaba ash-shamsu indaha min zalika al-ata' shay'an. Takan raba shi duka kamar rana ya faɗi babu. Kai wala rubbama kanat sa'ima fa aftarat ala kasratin min al-kubz. Da iya ta sha ruwa ne fa, duk abin da take da shi da safe kamar me yamma ya kare, iya abin da ta ce ta tanci dan cincin haka ko biredi za ta tanci ko babu abin da za ta ci ya kare. La tajidu ma tat'ima, ba abin da za ta iya ci. La tajidu ma tat'imman min shiddati faqriha ma annaha kanat ganiya fi awwal yawmiha min al-ata. Kaga me a zuwa dare ba ta da abin da za ta ci, amma kuma da safe tana mai wadata ce ita, a ba ta rarrabar wa mutane. Kai Urwatu bin Zubair a cikin su akwai wadda haida suka samu matsala da Nana Aisha cikin ƴaƴan ƴan uwanta, cewa ya kai karanta cewa ya kamata a hana ta kyauta da take. Ta ce wallahi ba za ta sake magana da shi ba har abada akan kyauta zai hana mata ba. Ta ce ba za ta sake magana da shi ba har abada. Sai da aka yi ni dabara, aka zo da mayafi aka sa tsakanin su labule, ta yi magana da shi tukunna. Daga bayan ta yi magana da shi da ta gane kuma daga baya sai da ta yi sadaka da raƙuma 100, ta yanta bayi da yawa. Sai da ta yanta bayi da yawa, ta yi alƙawari ta ce ta yanta bayi, shi ne ka fara zata. Nana Aisha kenan, as-Siddiqa bint as-Siddiq. Yanzu wani ɗan iska ya zo ya faɗi maganar mummuna a kanta. Malam dan shi'a babu kaman shaidani kaman sa. Wallahi wannan abin in ka ji ko to me ne zai ji daɗin sa dan Allah? Me jin daɗin sa a nan duniya? Me jin daɗin sa a duniya? Yanzu dan Allah ko matan gwamnan Bauchi aka ce aka jefe ta da mummunan abu irin wannan, dan Allah kake tunani mu mutanen Bauchi ya za mu kare a ranmu? Duk inda muka je dan Allah akwai wani sakanin ruhu a ciki, akwai jin daɗin rayuwa. Duk inda ka je ba ka ta kai ba dan Bauchi ba ne, sai dan ina ne, ce ni dan Gombe ne, shikenan abin da ka faɗa kenan. Eh, amma dole ne a yi ƙaryan saboda me? Akwai inda in ka je dole ka faɗa saboda ana gudun cin mutunci. Misali in an jefe ma da wannan abu, to barantana a ce manzon Allah aba ai abin ya zama inda ya zama. So kaga me wannan yana ga cikin mafi girman abubuwan da yake cikin nata da sauransu. Kuma yana daga cikin wazalika laysa bi ghairiha anha fa huwa bin baitil jawad, saboda ita tana daga cikin gida wadda ta fito mai masu kyauta, Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu. Kuma wa tuwfiya sanata 56 wa qila 57, ta bar duniya hijira shekara na 56 ko kuma 57, tana shekara 40 da wani abu a duniya. Abu Hurairah ne ya mata sallah. Li yaqulu nabi sallallahu alaihi wasallam minan nari alwailu kalimatun tashmalu tusta'malu fi lughati al-arabi ma'ana al-halaq. Kaga me manzo Allah ya ce wailun ai me larabawa suna amfani da wannan kalma cewa me halaka. Wa qad yaqsudu bihi shay'un maksus wa hamlu ba'dahu al-ulama qawluhu nabi sallallahu alaihi wasallam tafsiruhu ala dhalika shay wa huwa wadin fi jahannam. Wasu suka ce a wailun ɗin nan ma wani kogo ne, wani rami ne babba a cikin wutar jahannama. Law sarattu fihi jabalan dunya la zahabat min huriha. Kuma inda za a ɗebi duwatsun duniya duka a zuba masa wannan wailun ɗin, da ya shanye ta duka saboda rizafin da yake da shi. Kama ja'at fi hadisi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu arda an asar Uthman anna al-wailu jabalun fi an-nari. Wailu din mai wani dutse ne a wutar jahannama.
Wal arabi taqulu wailun wa taqulu wayh. Laraba suna cewa wailun kuma suna cewa me? Waiha. Faqala ba'dul ulama innal wailu lima yastahaqqu al halak, wanda yake ya cancanta halaka ne shine yake ce masa wailu. Wal waiha lima la yastahiqqu al halak, wanda kuma an ce waiha kuma me? Wanda bai kai halaka ba. Wa qawlu alayhi salatu wassalam wailu aqabi min ayl al ahad al hadar, wa muraduhu bidhalika salawatullahi wa salamu alayhi aqab al maksus wa hiya iqab allati lan yaghsiluha ashabuhu, wanda bai wanke duga-digansa ba shine zai fada cikin wannan. Hatta ra'ahu alayhi nabi sallallahu al-aqabi jami'u wa huwa ma'akkar al-qadam, shine ƙarshen duga digai. Wa qala alayhi salatu wassalam fihi dalilun ala wujub al-ghusl ar-rajulayn, wa qad ajma'u ahli sunnati wal jama'a ala wujubi ghusl ar-rajulayn imtisalan li amri nabi li amri Allah azza wa jalla fi kitabi bi qawli wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Kaga me? Wadda bai wanke kafafuwarsa ba ya fada cikin fitina, kuma wanke kafa daga cikin sharadi ne, saboda Allah ne ya ce me? Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, aka ce me? A wanke kafafuwa ma. Wa ta'assiyan bin nabi sallallahu alaihi wasallam haisu gasala rijlaihi wa lan yamassu ma, manzo Allah ya wanke kafafuwarsa bai shafa su ba. Innama sabata almasu alaihi salatu wassalam idza labisa al-kuffi, manzo Allah yana shafa ne in ya sa kuffi, shine abin da yake tafiya kenan. Istadalla ba'd ulama ala anna ashabul ma'asi yu'azzabuna bil jawarih allati asallahu, kuma sun yi dalili cewa me? Wannan hadisi na tabbatar cewa me? Wanda yake sabon Allah akan azabtar da shi da duga da wannan gabobin da yayi wannan azaba da yayi sabon Allah, wannan gabobin da yayi sabon Allah da su, to za a azabtar da shi da su wannan gabobin. Wannan na gwada cewa me? Kaga sabo da mutum ya tafi ya je daga digan sa za su ba da shaida ran tashin kiyama akai shine. ولذلك لما قص المتوضئين في هذا المكان الذي أمر بغسل عذبه الله بالنار. Saboda me? Allah ya ce a yau alola a wanki, to wanda bai bi me sai Allah ya masa azaba sanar da wani. Wa yashhadu dhalika qaulullahi alayhi qawlu alayhi salatu alladhi yashrabu fi ina'i adh-dhahabi innama yajarjaru fi batnihi naru jahannam. Kaga manzo Allah ce me? Wanda yake sha a koko ko ƙwarya na me? Na zinare ko na azurfa, to yana jan abin da yake cikin ransa me? Yana kurban wutar jahannama ne yake kurbanta. Wa fil hadith as-sahih annahu lamma ra'a rajulun qad labisa al-khatam min az-zabi qala yamaddu ahadukum ila jamratin min an-nar. Manzo Allah da ya ga wani ya sa zinare na azurfa, zobe na azurfa, ai na zinare kai, ya sa zobe na zinare, sai manzo Allah ya ce ɗayan ku yanzu zai iya ɗaukowa wani yanki na wutar jahannama ya sa a jikin hannunsa yana yawo da shi. Mata halal ne su sa ɗan kunne na zinare da zobe, amma maza haramun ne. Saboda Allah ya ce a man yana sha'u fil hilyati ne wa huwa fil kisam ghayri, su an ado ne, su da ma an ado ne. Allah ya ce su ado suke da shi, su halal ne, amma kai kuma namiji haramun ne ka saka shi. Wa warada al-wa'idi ala hadha al-wajhi istinbat minhu ba'd al-ulama أن ترك الأعداء الوضوء دون غسل يعتبر من كبائر الذنوب. Malamai suka ce dalle barin wasu wanke wasu gabobi na alola yana ga cikin manya-manyan kaba'ir. لأن كبائر الذنوب ضابطة أن يرد الوعيد في الكتاب والسنة على ترك شيئا أو فعل شيئا، فمن تركه أو فعله فقد فعل الكبيرة. Duk abin da Qur'ani ya ce a bari ko hadisi ya ce a bari, to wanda yayi to lalle ya fada cikin manya-manyan kaba'ir. ولذلك قالوا وورد الوعيد على هذا الوجه يدل على دلائل واضحة على أن ترك الأعداء الوضوء والتساهل فيه يعتبر من كبائر الذنوب. Saboda dalilin suka ce me? Dalili ne a fili a bayyana, wanda ya bar wasu gaɓoɓi na alola bai wanke su ba ana irga shi cikin manya-manyan zunubai. Qala al ulama inna haula al mutawaddi'in innama kanu maqsuruna fil istishab mahall al wudu. Kaga su wanda suka yi wannan alolan sun dan bar wasu wajaje ne da basu wanke ba, ana da bukatuwan a wanke shi ba a wanke ba. Walan yakunu aliman bi zalika at-taqsir, amma su ba san wannan rage wanda suka yi ba ma. Kaga wanda ya alula ban lamba kaga bai san ma ya bari ba. Shine wa min huna istanbata al-ulama rahimahu anna al-qa'idatu al-maqsur ya'aqabu juz'an taqsiruhu. Lalle duk abin da ya zama za a yi in an samu naqasu za a ma azaba a ciki, to za a kama ka akan wannan, za a ma azaba akan shi. Sallah ce za ka yi sai zama baka cika ruku'u da sujjada ba, to kaga bata cika ba, to za a ma azaba sanadiyan wannan abu. Alola ce baka cika inda ya kamata baka wanke ba, To za a ma azaba sanadiyan wannan abu. Haka wannan fitina ce babba, mutane ba sani ba. Wa min huna qalu innahu law anna al-insana salla fil Madina wajtahat fil qibla duna an yas'ala ahlihi fatabayyana annahu aqta lazimahu i'adatu salat. A ce to wanda wani ne a Madina sai yayi ijtihadin sa kawai yayi sallah bai fuskanci alƙibla ba. To kuma iya ijtihadin sa kenan sai yi. To sai zo daga baya ya gwada musu cewa ba alƙibla yayi ba, to dole ne me ya sake sallar kawai. Li'annahu qasara fi at-tahrim was-su'alu, saboda me bai iya kiyayewa ba. To amma yana da daman ya tambaya, to sai ki yin tambaya, kuma akwai wanda zai tambaya, to dole ne ya tambaya. Wa min huna aidan al-mas'alatu al-ma'rufa fi as-siyam man istayqadha fi al-layl wa dhanna annahu al-fajr lan yatla ثم أكل وشرب وتبين أن الفجر قد طلع فحينئذ يلزمه القضاء لأنه قصر. Wani ne ya tashi cikin dare kawai, ya tashi bai san ma alfijir ya fito ba, ko bai duba ba, ko sai ya ci abinci, ko sai aka a ma alfijir ya fito har ma yin sallah ma. To dole ne ya biya azumin ɗaya, zai biya wannan azumin, so da yana da bukatuwa ya duba, sannan ko kuma ya tambaya ko ya bincika. Bayan tana zama lokacin time gashi nan, to zai biya. Walau taharrara tabayyana lahu anna al-amru wal haqq bi zalika mas'alatu al-mu'amala, fa qalu law anna amra'atin wada. Kaga me in dai haka in yazo bayyana da saurin su shikenan. Aka ce law anna imra'atan wada'at tifluha bi jarratin nar fa saqatat fiha fa innahu yalzamu ad-dama. Sai ya zama mace ne ta sa ta ajiye ɗanta, kuma ta san akwai wuta a wajen ko kuma akwai ruwan ɗumi, sai zama ta ajiye shi kuma ta tafi, sai zama wannan yaron sai ya je ya fada cikin ruwan zafin ko wani abu, to dole ne me dole ne a ce ta biya, dole ta ne. Wa alaiha al-kaffara, dole tana da kaffara akai, li'annaha qasarat wa ta'allalat sabab, ita ta me ita ta yi kuskuren ta rage, sannan kuma ita ta sami sababin abin da ke ciki, tunda ta san yaro zai iya kai hannunsa ko wani abu, to sai na ɗaya ba ta ɗaga ba, na biyu kuma sai ta ajiye shi ta tafi. To shine abin da ake dubawa. Wa kadhalika law anna al-insana taraka as-saghiru yajiru hafratin wa fawaqa'a fiha fa innahu yalzamu ad-daman. Rami ne sai ka tona, sai kuma kaga yara suna wasa, sai ka bar su ba ruwanka, sai wani ya fada ciki, to dole ne da abin da yake akwai a ciki, kana da dama, dole ne za a tuhume ka kai, saboda kai ne sababi. Kamar yadda na ga wani ya tona rami irin na kwata ɗin nan, maimakon su rufe ba su rufe ba, har wani yaro ya fada cikin mutu. Wallahi aka ta neman yaron ba a same shi ba, daga baya aka same shi a ciki. Kaga wannan ƙalubale ne ja, muna wasa da abubuwa shine. Su kaga dole ne ana da bukatuwa, dole ne mutum ya sake yayi abin da ya dace a ciki da sauran. Fa kamar qasr huwa almutawaddi'in, kaga me haka wanda aluran yayi rage shi ma haka ne. Wa yalil aqabi min ay akaza minhu ulama'u dalilun ala tahrim tasahul fi sitrati shay'an. Kaga malamai suka ce me an ɗauki dalili cewa me to dole ne ba za a yi wasa ko kaɗan a cikin abin da yake ciki ba. Wa yadhharu dhalika fi mas'alati الوضول وهي التي يدمن النساء أو يدع الرجل وتكون آذلا للماء مانعا من وصول لليد أو وصول للظفر ونحوه ذلك، فإنه إذا وضع الإنسان يلزمه نزله يكون داخلا في هذا الوعيد الشديد. دون أبن ديك علاقة في دليل على أنه ينبغي للآمل وطلاب العلم أن يبين للناس الأقطاع إذا أقطعوا. To wannan ma daga cikin dalili, malamai dole ne da ɗaliban ilimi su gane duk wanda aka ga yayi kuskure, to dole ne in an ga kuskuren ame a gwada masa abin da ya kuskuren ne daidai ba daidai ba ne. In an gan shi yayi kuskure, to ana da buƙatuwar me dole a gwada masa wannan abin kuskure ne, a gwada masa kuskuren da yayi da sauransu. Wa yarshiduhum ila sawabi fi ma yaf'aluhu, kuma a nuna masa abin da yake daidai a cikin abin da zai yi. Li'anna nabi sallallahu alaihi wasallam lamma ra'a haula'i sahaba qad kasru fi ghasl al-a'dha nabbahum bi hadha al-wa'id. Da manzala ya ga cewa sun fada cikin wannan fitinan da suka yi mummunan abu, sai gwada musu cewa fa ku gane in ba ku yi kaza fa akwai azaba mai radadi. Shine wanda yayi kuskure sai ka masa wa'azi, ka gwada masa abin da yake daidai, in ya biya huta.
In ya kifa ya fada cikin fitina wa kansa. Wa fi dalilun ala istikdam alwa'id wat tahdid wat ta'rif fiha. Kaga me an samu cewa mutane a gwada musu azabar da ke ciki da fitinan da ke ciki da sauransu, lidda'awati wal bayan, da bayani da kuma da'awa, wal anna zalika mu'ayyinun ala ta'ati Allah jalla wa ala, kuma taimakon mutum ne zaka yi wajen da'a wa Allah, abin da yake ciki, wa tarkul maharim, da barin abin da yake haramun. Wa min huna ista'amala annabi sallama was sababu fi zalika azim amr salati, saboda manzo Allah ya wannan ne saboda gwada girman sallah da girmanta. Li'annaha idza qassarat fil wudu hatta yahkuma bi butlani batalati as-salah. Kaga me muddin ya zama na mutum yayi wasa bata cika sallar, bata cika alolar ba, to sallar ma ta ɓaci, shikenan, me bai da abin da zai yi. Huna warada al-wa'id ash-shadid. Qala al-ulama idza kana hadha al-wa'id fi ma taraka juz'un min ar-rijal fa kayfa biman taraka bi kulliyya. In an ce dan yanki ne wani ya bari an masa azaba akai, to ina ga wanda ma bai wanke kafar ba, ko kuma ma bar alolan duka ma bai ba, kwata-kwata ma bar alolan bai ba, ya zo yi sallah. Ko kuma me, fa kaifa biman taraka alwudu, wanda ya bar alolan kwata-kwata, wa adam ila tayammum biduni uzrin, ya koma ya je taimama kuma tare da uzuri. Wa kaifa man taraka sala, to ina ga wanda ya bar sallar kuma, ya kuke gani? Kaga shi fitinar sa ya wuce inda kake tunani. Shi ya ma bar alolan bai yi ba, an ce to yayi alolan fa ya bar lamba, aka ce yana da azaba da halaka. So ina ga wanda kuma shi bai ma yayi alolan sai ya ki wanke kafarsa, sai ya shafa kai kawai, shi dan shi'a ne wai. Ko kuma a shi bai ma yi alolan ba kawai zai sallarsa, to ina ma ga shi wannan faɗaɗin dama dama aka ce wancan, to ina ga wanda ma shi kwata-kwata ma sallan ya batta. To ya kake gani fitina? Ai bala'i ne da masifa a ciki. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya karɓi rayuwar mu akan musulunci, Allah ka datar da mu abin da ya dace, Allah ka gwada mana sharri ka ba mu ikon guje masa, Allah ka ji kan iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage kuma Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai, Allah ka mana sauƙi a wannan ƙasa tamu. Muna ganin addu'a na tasiri insha Allah, komai na ya fara sauka, mai ya fara sauka ƙasa. Muna ta mu ci gaba da addu'a, in Allah yi Allah zai mana sauƙi akai. Allah ka mana sauƙi da kwanciyar hankali, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.